Kuma ma sai ka yi mamaki idan mutanen da suke jahilai ne ko marasa addini in suka yi, masu addinin ma haka ake yi. Masu addinin ma da kake ganin kuna masallaci tare, in za a bikin yansa ku je ku ga abin da ake yi. Kuma in kana so ka gane gaskiyar maganar nan, ka je biki na wani da ka sani mutumin kirki da kake zato mutum ne na kirki, ka je bikin yarsa ka ga abin da za a yi a abin nan, me ake cewa, event center. Za ka gan shi ka girmama shi, ka ɗauka mutumin kirki ne, amma dan Allah ka je in za a yi bikin yarsa ka ga abin da ake yi na rashin mutunci, na rashin addini, na rashin a'a, na shirme. Wani lalatacce wai shine DJ, shi zai riƙa fata yana faɗa a wajen abin nan event center, to yanzu ango ya fito, to yanzu amarya ba ta fito, uban ango ya fito, uban amarya ya fito, to ai rawa a gani, to riƙe har inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan kai musulmi za a riƙa wannan iskancin da rashin alƙibla, wai a riƙa gaya maka wai ka fito uban amarya, uban abin nan amarya ta fito, kuma ko ta kila ba ɗaura auren ba fa, amma haka za a yi kuma shikenan. Wallahi zuciyar mutane, ni mamakin da nake, ba kwa tsoron Allah, ba kwa tunanin Allah baya son wannan, ba kwa tunanin ba daidai ba ne. ‘Yan mata su fito da tufafin da yake nuna jikinsu tsirara takriban a gaban mutane 100, fiye da 100, ana yin wannan abin na rashin alƙibla. Wani shashasha wai shi zai riƙa baka. Kuma ma sai ka yi mamaki idan mutanen da suke jahilai ne ko marasa addini in suka yi, masu addinin ma haka ake yi. Masu addinin ma da kake ganin kuna masallaci tare, in za a bikin yansa ku je ku ga abin da ake yi, abin da ake kenan. Kuma a nan muna ɗaura aure, to da muna cewa ku ji tsoron Allah in za to an gama bikin, an yi an gama, yanzu ɗaurin aure kawai za mu duk abin da za a yi na sabana. Kuma muke neman albarka yayin da za a haifa, muke neman al'umma ta zama tana saiti, tana da alƙibla, tana da tunani, wanda wani DJ, wani shashasha wai shi zai riƙa ba da umarni, uban ango, ango, uban amarya ya fito, uban abin nan uwar amarya ta fito, kuma duk a fito gaban mutane kuma ana kiɗa ana inna lillahi wa inna ilaihi.